Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani abin baƙin ciki, wani abin takaici. Wata unguwa, Hizba, Hizba, masu aikin Allah kuna ina? Unguwanni matasa ba sa azumi. Na ga ɗan shekara kusan 45 baya azumi. Na ga matasa 'yan shekara 30, 25, 28, wallahi sun fi mutum 40 ba sa azumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma wai akwai mai unguwa a unguwa, kuma suna da iyaye a unguwa, amma ba sa tsoron Allah. Ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hizba, kun ce duk gidan da ake sayar da abinci watan Ramadan za ku rinka kamawa. To gashi nan ana sayar da abinci, ni na gani. Ni na ga gidan da ake sayar da abinci. Idan an neme ni kuma zan nuna gidan, tunda ba tsoron su nake ji ba. Suna sayar da abinci watan Ramadan. Matasa ne suke zuwa kawai suke siyan abincin nan da ranar Allah. Kaga ɗa namiji ya fito ya kunna sigari akan titi yana sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya kamata mutane su yi ba shi suke yi ba, sai aukin gulma da munafunci na mutane. Idan ka wuce a ce tsinanniya ga ta can ta wuce karuwa. Kuma kai baka ma azumi. Shi ai muryan ma mai azumi da ka ji shi wallahi daban yake. Ai duk cikin da yake da yunwa wallahi daban yake. Ka wuce an ce ga ta can karuwa ta fita. Ta dawo a ce ta dawo. An jima a zo a yi maka maula. To ya dai kamata a ce mahukunta dai ku ƙara duba al'amarin nan, duk da dai cewan ma dai azumin ma dai ya zo ƙarshe. Amma dai gidan Maman Gandai yanzu ba sai inda ake farfaɗa ma sabon garin nan ba, inda ake cecewa a gidan rediyo. Yanzu ma cikin unguwa unguwa akwai su. Cikin unguwa unguwa akwai su. Sun ma fi yawa yanzu gidan Maman Gande a cikin unguwa. Sun fi yawa. Abin nan ya matuƙar tayar min da hankali, matuƙa gaya. Abin ya tayar min da hankali. So akwai waɗansu mata ma wai sai ka ji wai sun ce wai ulcer ne yake damun su. Ni dai na san mace dai in mutum ma in yana da ulcer, idan lokacin azumi ya zo Allah yana yaye masa. Amma kuma waɗansu nasu ma baya tashi sai cikin azumi. To Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka iya mana ba don halinmu ba. Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Assalamu alaikum.